Barkanmu da dawowa, da fatan shirin namu na ƙayatarwa. A birnin Jos da ke jihar Plateau, wata mata da ke fafutukar nema wa 'yarta maganin wata cuta da ta fito mata a ido, ta shiga cikin matsananciyar damuwa bayan da gwaje-gwajen likitoci suka nuna cewa cutar har ta kai ga kwakwalwar 'yarta, kuma ana buƙatar a yi mata aikin gaggawa don a ceto ranta. Kamar yadda za ku gani a wannan rahoto da Iliyasu Kasimu ya aiko mana daga Jos.
To bayan Allah, Allah sada mu da alheri. Allah ya sa ina Siddiqa.
Hajiya Rabi'atu da ‘yarta Fatima sun shirya za su fita. Ko kasuwa ne, ko shago ne, ko ma a cikin gidansu ne da ke unguwar Idi Mai Barkono a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a tsakiyar Najeriya, Hajiya Rabi kan tabbata cewa Fatima na nan tare da ita.
Ina da shago, ina fitar da dustbin ɗina waje. So akwai wani rana na fitar da dustbin ɗin waje, so na zo na ɗaga zan zubar da sharan da in shigo da shi, sai na ji abin yayi nauyi. In duba sai na ga jariri a ciki. To sanadin da sai na ɗauke ta, na nuna masu abin na mutane cewa gashi abin da yake faruwa. Suka ce to tun da yake an zo an ajiye ta, ɗauka Allah ne ya baki kawai. Sai ki tunanin ko na dinga sa ido cewa ko wani zai zo yi magana cewa ko zai yi wani abu. To har dai yanzu shekara 4 da wata 3 ban ga wani ya zo ya yi magana a kanta.
A yanzu haka Fatima na fama da wani irin nau'in ciwon ido a idanta na dama wanda kullum yake hana mahaifiyarta Rabi'atu bacci.
Wannan yarinya na ɗauke ta da wannan larura ne, sai dai bai yi haka ɗin ba. To ina cewa larurar ƙarama ce, ashe larurar babba ce. Haka ban wani magani ina ɗiga mata, sai na ga abin yana ƙaruwa ne ba raguwa yake ba. To ta dalilin haka shine yasa na tafi asibiti. To da na je asibiti shine sai garin gwaje-gwajen su sai suka gano ashe idon ma ya shiga cikin kwakwalwanta ne. To shine ake ta bincike, aka yi ta bincike kuma har suka gano cewa aiki ya kamata su yi, su buɗe kai ɗin a cire abin nan ɗin ba. Na ce to gaskiya ni ba ni da hali, domin wayancan gwaje-gwajen ni ne da kuɗi na, ban nemi taimakon kowa ba.
Ban danna ba saboda ban san inda kiɗin yake ba, ko babansu ya ɗauka ne ko ya ne.
Duk da irin jidali da Hajiya Rabi'atu ke ciki na ɗawainiyar kula da Fatima, Hajiya dai bata karaya ba ko da so ɗaya. Ko menene yake ƙarfafa Hajiya zuciya kan riƙe wannan 'ya ta ne mata irin wannan hidima?
A gaskiya inda na ji yarinyar ta shiga murai, gaskiya ko ni na haife ta iyakaci, kuma yarinyar tana da kwakwalwanta yana da abun nan, sharp brain ne da ita. So in ta samu kulawa ba san inda za ta zama gobe ba.
A halin yanzu dai babu wanda ya kawo Hajiya Rabi'atu da ‘yarta Fatima ɗauki, amma duk da haka Hajiya na nan kan bakata na sai ta sama mata waraka.
Na raba takardun nan sun kai 50, kuma na tura a Facebook ma. To an yi ta comment dai ba wanda ya wata magana a kai. Da yawa wasu mutane suna cewa sun ganta, na kai musu hotunan sai su ce ai ma sun ga wannan yarinya a Facebook, amma ba su ce komai ba. To kowa na ba takardan kawai sai ya karɓa ya shiru ya ce bari zai yi wani abu. To bana ganin kowa, ban ji wani magana kuma ba sam.
Ɗauko min wannan.
Ni buri na kawai dai a samu muga Allah su taimaka a yarinyar nan aikin, Allah ya dafa mana ta samu lafiya, sa ta a makaranta ta ci gaba da karatunta, mu ga yadda Allah zai yi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.